Malam Giyaɗe da duk wanda suke ƙarƙashin wannan abun da ke faruwa na kama Malam Jamilu a je a kulle shi ya kwana a cikin sanyi ko a cikin wani ƙasƙanci domin cimma buri akan wani abu. Don wannan abun da ya faru, to gaskiyan magana ba daidai ba ne. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, network ne ya katse. Don Allah ya yi haƙuri. Yawwa, Malam Jamilu yanzu haka yana kulle a CID ƙarƙashin kulawan SIB, wanda ba kowa ba ne ya kai shi ya kulle shi ko ya sa aka kama shi bayan Malam Giyaɗe. Malam Usman Giyaɗe shine ya sa aka kama Malam Jamilu saboda wani takaddama da ke faruwa tsakaninsu akan wani littafi, a yanda ake gaya mun daga can CID, akan wata littafi da shi Malam Jamilu ya zo ya ce littafin ta zo hannunsa har ya yi tsokaci a kai. To, idan zagi ko cin mutunci yana sa a kai ƙara ko a kulle mutum, to kamar yadda na faɗa a magana na baya, da yanzu babu alƙalin da ya isa ya kunce Malam Usman Giyaɗe. To Malam Usman Giyaɗe, ko me Jamilu ya yi ba zai kai abun da kai Madutsin Tanshi Majalis ko marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ba. Kada ka buɗe ƙofa ko a samu wata kafa da kai kanka ba za ka ji daɗi ba idan aka ce za a ɗauki matakai a kanka. A magana ta, ban ce Malam Jamilu bai yi laifi ba, domin ni ba alƙali ba ne ballantana na hukunci. Amma a gwargwadon abin da ya faru, Malam Giyaɗe, ko in ce Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka, dan da na yi magana da ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke da kusanci da ku, abin da ya gaya mun, da akwai ƙaninka, na manta sunansa, da wasu wanda suka haɗa wannan walima ko wani abu makamancin haka akan wannan littafin, su ne suka haɗa kai suka kai ƙara. Amma da na yi bincike daga gurin State CID, aka ce Malam Giyaɗe ne wani baƙi wanda yake karantaswa ko yake da masallaci a bayan Government House. Malam Giyaɗe, ka ji tsoron Allah. Ba irin cin mutunci ko rashin mutunci wanda kai ba kai ma Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Amma malam bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba. Bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba, domin ya nuna bai ma san kana yi ba. Kenan idan kana tunanin zagi ko kuma wani cin mutunci da aka yi ma ko wani karatu da ya biyo kanka baka ji daɗi ba, ba hanyan kaiwa wajen hukuma shine maslaha ba. Idan a ilmance aka maka raddi ko martani, kai ma ka fito kamar yadda shi a ilmance. Raddi ana yi ma kowa, akan taɓa kowa, kuma ba wani malami shafaffe da mai a ƙasan nan wanda zai ce bai taɓa mai da raddi ma wani ba. Kenan idan haka ne, kama Malam Jamilu a kulle shi ba fa shi dai sa idan ya dawo ya gagara yi maka raddi ko wa ire-irenka ba. Hasali ma ni ban ga dalilin kamu akan wannan matsalan ba. Idan misali ka yi haka saboda ka kare mutuncinka ne ko wani abu, kenan Malam Dr. Imam Idris Abdulaziz shi bai da mutunci? Nan fa daga rasuwansa har ƙarya kai kake cewa wai ka san waɗanda suke taimakawa wa gidan Malam Idris Abdulaziz. Gashi yanzu haka yana cikin wayana. Yanzu haka yana cikin wayana. Kace malam bai da komai, maganan kuɗi da ake duk ana magana ne kawai a baki, ba abun da yake da shi sai dai 'yan motocinsa da makaranta da asibiti inda a sayar su ci abinci. Wannan ba ci mutunci ba ne. Wannan fa ina faɗa ne daga wata 7 baya ko 6 bayan rasuwansa abun da kai. Wanda yanzu haka ina da audiyon a cikin wayana da kai a cikin group ɗin na ɗaliban Madina. Duk wannan mu bai sa mun ji mu kai ka zuwa ga wajen 'yan sanda ko kotu ba, mun barka da halinka. Amma yanzu kai kana da mutunci, kai kana da kima, ka san mutuncinka, ka san right ɗinka, kana da daman da zaka sa a kama shi saboda a walakanta shi ko a cika mu wasu buri ko kuma ka yi tunanin cewa ka kai. To ina baka shawari, wannan hanyar da ka ɗauko ko hanyar da kuka ɗauko, Malam Usman Giyaɗe, wallahi ba mai bullewa ba ne.
Idan aka fara ƙara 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 da tuhume-tuhume, wallahi ba za ka sha ba, kuma mutuncinka dai zuba, tare da cewa daman mutuncin a zube yake a idon al'umma, mutuncin a zube yake a idon al'umma. Saboda haka ina ba da shawari ku yi gaggawan janyewa. Ai da Malam Jamilu ne ya kai ƙaranka, ya kuma rubuta petition zuwa ga menene, zuwa ga ainihin state CID ko wani abu makamancin haka. Ya samu maganganu daga wajen makusanta ko wasu malamai da suka yi sassan shi, ya je janye. Kenan da ya janye kenan ku ya ba ku wani ƙofa ko wani dama kuma ku kai ƙara a kama shi. Idan yana so shi ya sa a kama ka, shi ma da sai ya bi ta wajen 'yan sanda, tare da cewa abun uwa ne a gindin murhu. Idan kana da uwa a gindin murhu, da a maka abun da kake so, ana ga ka kai. To fa ka sani, duk wani irin abun da mutum zai yi a rayuwa, Allah yana ganin kowa kuma na ji na gani, domin shi baya gyangyaɗi, bai ɗaukan sama ballantana ya bacci. Duk wanda aka zalunta ko aka haɗa baki aka masa wani abu, wallahi al'azim, wallahi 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 Allah na ganin sa. Saboda haka ina ba ku shawari, ku yi gaggawan janye wannan kisin, ba alkhairi a cikinta. Wannan kofan da kuka buɗe, Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka da duk wasu mashawartanka da wanda suke baka shawari, ko ka sani kamar yadda ake faɗa, ko baka sani ba, ko kana da hannu ko baka da hannu, ballantana wani ɗalibinka bai isa ya je ya kai ƙaran wani ko ya sa a kama wani ba, wallahi a ce babu kai ba masaniyanka. To ina ba da shawari da ku ji tsoron Allah, ku janye wannan kisin. Ba shi ba ne mafita. Wannan kofan da kuka buɗe ba shi ba ne mafita, ba fa shi ba ne mafita. Akwai hanyoyi da dama wanda suke mafita, ba ku bi ba. Wannan ba shi ba ne mafita, ba shi ba ne mafita. Muna da hanyoyi sama da guda 100, sama da guda 100, waɗanda in za a ɗauki matakin, da ikon Allah za a samu natija a kai. Kama Malam Jamilu ba shi ba ne mafita, domin na ga wasu ba su san ma me yake faruwa ba, suna ta yaɗawa ko gwamnati ne ta sa aka kama shi, ko hukuma ta DSS, ko wani abu makamancin haka. A'a, Malam Usman Giyaɗe ne da shi da wasu makusanta ko ɗalibai, da wasu ɗalibai suka sa aka kama Malam Jamilu. Amma ba wai yayi laifi ba ne ko ma hukuma ko ma wani abu makamancin haka. A'a, Malam Usman Giyaɗe ne yake zargin cewa ya ci masa mutunci, ya zage shi, shi kuma Malam Jamilu ya ma musanta a yanda aka bani labari daga SIB, shi bai aikata ba. So duk dai abin da muke faɗa, a ji tsoron Allah. Ba wani abun da zaka aikata shi a rayuwa, ka aikata shi Allah na kallon zuciyanka, ka ce ka aikata shi ko baka aikata shi ba, kuma ka samu mafita. Gaskiya, ka tsaya akan gaskiya, shine gaskiya. Malam Jamilu ya ce bai aikata ba. Muna kira kuma ga jami'an tsaro har zuwa kotu da a je gobe, dan Allah, dan Allah, a yi wa Malam Jamilu adalci, a yi wa Malam Jamilu adalci, a yi wa Malam Jamilu adalci. Wannan hanyar da aka ɗaukan ba shi ba ne mafita. Abun kunya, abun kunya ne ma a ce yanzu wai ana samun wani Ahlus sunna yana kai ƙaran dan uwansa Ahlus sunna. Abubuwan da suke gaban Ahlus sunna yanzu ba shi ba ne. Ga bidiyoyi nan da ake ta fama da su da shirka, ba ku ɗauka kun je kun kai ƙaransu ba. Duk abubuwan da su irin su wa'annan three idiot ɗin da suke yi a Bauchi, duk ba ku je kun kai ƙaransu ko kun nemi hanyar da za ku toshe wannan ɓarakan ba. A daina haɗa Allah da wani, amma kuna kai ƙaran junanku ko ƙaran ɗan uwanku Ahlus sunna, kuna hasada, kuna cin ƙafa saboda tsabaragen rashin abun yi ko kuma rashin sanin ma meye ma mutum yake ciki. Amma matsalan nan ba ita ba ne yanzu a gabanmu. Matsalan da take gaban Ahlus sunna yanzu, su tabbatar da sunna ma al'umma, ba maganar zuwa wajen 'yan sanda ko kotu ba. Wannan abun kunya ne, abun kunya ne, abun kunya ne. Kuma malaman jihar Bauchi wanda suke idda'i ko ikirari ko wanda suke tafiyan sunna, ya kamata su shigo cikin wannan lamarin, tare da cewa na san shi Malam Jamilu Malam Jamilu yana da saɓani na fahimta da akan abubuwa da dama, yana da saɓani da dama tsakaninsa da malamai, musamman wanda suke da alaƙa da ƙungiya akan wasu abubuwa. Saboda haka yanzu an bar magana ma ilimi ne, duk a kitsin da ake yi an koma kare mutuncin malamina ko wani abu makamancin haka. A wani ya taɓa malamina, ni ma bari in taɓa shi. To ku dawo kan doron sunna, ku dawo kan doron karantarwa, ku daina kare wani. Don Allah, don Allah, wannan matsala muna buƙatar ta wuce. Idan ba haka ba, kaman fa yanda na faɗa, ina sake faɗa, Malam Usman Giyaɗe da ɗalibanka, ku sani muna da abubuwa da dama na cin mutunci daga ɗalibai har zuwa kansa wanda aka yi malaminmu, wanda kuma idan muka ɗauki mataki abun ba zai yi kyau ba. Don Allah wannan abu ya wuce, wannan abu ya wuce. Malam Usman Giyaɗe, ka ci mutuncin Dr. Idris, iyakan cin mutuncin Dr. Idris, ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncinsa iyakan cin mutunci, amma ba mu taɓa kai karanka, malam bai taɓa kai karanka ba, saboda mu ba akwai yadda mu haka ba. Wataƙila ma shi yasa shi Malam Jamilu ya janye wannan petition da suka rubuta ko kai ƙara ko makamancin haka. To saboda haka wannan abun da kai da zubar maka da mutunci ne, ko ka sani ko baka sani ba, ko da saninka ko ba da saninka ba, ko ma ɗalibanka ne suka yi, ko ƙaninka ne yi, ko ma waye yi, ko kai da kanka ne, mutuncinka dai taɓa dai zuba ne, kamar yadda dama mutuncin saura ne mu kan a gurinmu. Domin wallahi duk wanda ya ci mutuncin Malam Idris har abada abadan yana da rai bayan ransa irinka, wallahi ba za mu taɓa yafe masa ba. Kuma ba wai tsoro ba ne ko rashin yadda za mu yi mu ɗauki mataki, muna da daman ɗaukar mataki akan abubuwa da dama, Usman Giyaɗe, amma mun yi shiru ne saboda mun sani a kowane yanayi, a kowane tsanani, haƙuri, haƙuri shi ya fi tasiri, ya fi rinjaye, shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi haƙuri, mun tura maka aniyanka, amma wannan layin da ka biyo, wannan layin da ka biyo, wallahi ba abu ba ne wanda zai bulle maka, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma wallahi ba na fito ina kare Malam Jamilu ba ne, a kai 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 kai, wallahi ba ina kare shi ba ne, amma dai ina magana, ina magana, ina magana, ina kuma kira da babban murya, Malam Usman Giyaɗe, ku janye wannan karan da kuka yi. Idan kuma ba ku janye ba, in ba ku janye ba, idan ba ku janye ba, idan ba ku janye ba, idan baka janye ba, abun da zai biyo baya na ɗaukan matakin ire-iren cin mutuncin da kai da malaminmu, gaskiyan magana babu wanda zai zo ya kira mu ya ce mu janye. Ba ma tare da cin mutuncin kowane malami, ko na sunna ko ba na sunna ba, in dai abu ne na cin mutunci ba ma tare da shi, ba ma tare. Amma wannan hanyar da aka ɗaukan ba shi ba ne maslaha, ba ma tare da wannan. Don Allah, don Allah a janye, a janye, saboda kar sanadiyan wannan abun, kar sanadiyan wannan abun a samu wani matsalan da da ta zo ana ta ai daman da kaza da an yi kaza da an yi kaza. Tunda shi Malam Jamilu ya janye nasa, to babu dalilin da ku kai karansa, babu dalili. Shikenan magana ya kare haka, shikenan magana ya kare. Kuma maganganun Malam Jamilu ta yi ki jin haushi ne da irin cin mutunci da kai kake wa Dr. Idris, da yana da rai da bayan ransa shi ma yayi a cikin ɓacin rai ko na makamancin haka. In ka ce ya ci mutuncinka ko ya zage ka ko wani abu, ashe ba daɗi kai cin mutuncin malam da kake da ka zage shi, har fa cewa kai a sa malam a turu, ko kuma ɗaure shi ma da aka yi gata aka masa. Duk ka manta da irin wannan? Ga rubutunka muna da shi, ga bidiyonka muna da shi. Wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne tsakani da Allah, wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne. Gaskiyan magana, gaskiyan magana, ku janye wannan kesin, ku janye, ku janye wannan kesin, ku janye wannan kesin. Wannan ni shine shawarar da nake bayarwa taƙaice. Ku janye, ku janye, ku janye, ku janye. Ni wannan shine shawarar da nake bayarwa taƙaice.
Idan kun ji shikenan, idan ba ku ji ba, kuma muna da dalilai da dama wanda za mu je mu yi rubutu ko mu kai ƙara. Mu ga 'yan sandan za ku je ku kamo Malam Usman Giyaɗe ku kulle shi ku kai mu kotu ko ba za ku kulle shi ba. Za ku kai shi kotu ko ba za ku kai shi ba. Mu gani cewa abun ana yi ne da gaske, ana yi ne ko ba wai da gaske ake ba. Akwai wanda ya kai a kama shi, akwai wanda ya fi ƙarfin a kama shi, ko akwai kuma wanda bai fi ƙarfin a kama shi ko da ci mutuncinsa. Amma maganan gaskiya, ku bar Malam Jamilu ya kwana a wannan sanyin ko a wani abu makamancin haka, wallahi cin mutunci ne, kuma daman abun da aka shirya kenan. Wannan abu ne wanda aka shirya. Amma ai kesin ba dalilin da za a ce ma bara a ba da beli ba, tunda shi sananne ne, ba guduwa zai yi ba. Idan an je ba da beli, a ba da belinsa. Na yi magana a ba da beli, ake ce wai wannan kesin sai dai ina san wani dan siyasa babba in kira shi ya kira SIB ko shugaban su ko wani makamancin haka. Ce ba wani dan siyasan da dan kira, ba wani dan siyasan da dan kira. Saboda haka ba mu ce kar a je kotu ba, a je kotu, amma dai janyewa, wannan janyewa, wannan janyewa, wannan janyewa, wallahi shi yafi alkhairi. Idan ba haka ba, muna da daman da za mu yi ƙaranka, saboda kai ma Malam Usman Giyaɗe baka fi ƙarfin doka ba. Wannan ina sake faɗa, ba ina kare Jamilu ba ne kai tsaye, amma dai abun da aka yin ba daidai ba ne. Idan da cin mutunci ko kuma faɗan magana ko kuma mai da martani akan mimbari ko wajen karantaswa yana jawowa a kai ƙara, ku ƙaran ku nawa da aka yi? Akwai wanda suka ci mutuncin Malam Idris na irin group ɗinku? Tsakani da Allah, wannan ai rashin kunya ne. Na rantse da Allah rashin kunya ne ma, rashin kunya ne da rainin wayo da nuna cewa ba mu kai ba, ko kuma shi Malam Jamilu bai kai ba. Amma idan ba raini ba, idan ba raini ba, wannan ai raini ne, cin mutunci. Ka ci mutuncin malamin mu kai dan an zo an bi kanka, ba kiran suna ba komai ma, kawai shikenan kai dan masu dan sanda ko kuma kotu ko na abu makamancin haka. Ba ma tare. Kuma tafiyar suna ba haka tafiyar suna take ba. Wannan tafiyar munafunci ne. A sunna idan dan uwanka ahli sunna yayi abu, gyara ake masa, kira ake a gyara. Kai mutane nawa suka kira ka akan mutuncin Malam Idris da kake yi, suka maka magana, kai da baka ma bari ba. Shi wannan kun sa an kira shi, in ma ya ci mutuncin an masa gyara bai ɗauka ba. Balantana kiransa aka yi aka ce ma wannan kitsin ya janye, kuma ya janye. Amma ni a iya sani na addu'a Malam Idris a Bauchi, wallahi bayan mutum biyu kai ne, kai kana daga cikin na ɗaya wanda yake gaba da Malam Idris, wanda yake gaba da da'awa, yake hasada da da'awar Malam Idris. Wallahi ban san wani bayan kai ba. Kuma wallahi ni ma ka kai ni karan, ka kai ni ka sa a kama ni, ni zan faɗa. Ni ina da fact ɗin da dan faffaɗi abubuwan da kai wanda yake nuna cewa hasada ne, ina da su a rubuce. Tsawon lokaci da ka ɗauka kake ci mutunci Malam Idris, wallahi ba abun da ban da shi, da bidiyo da audio da rubutu, ba wanda ban da shi. Sa'annan wannan kamun da ka saka aka masa ma, wallahi ta wani guri alkhairi ne, domin wani lokaci wanda yake kulla maka sharri bai san kulla maka sharrin da yake ɗaukaka ne gare ka ba ma. Yanzu ka duba shafin Facebook kawai, shafin Facebook daban-daban daga shafin shi Malam Jamilu har zuwa yanzu, ka duba mutane nawa ne suka yi comment, kuma mutane nawa ne suka tsine maka, mutane nawa ne suke alawadai da abin da ya faru. Saboda haka wani lokaci kamun ka sa a kama mutum wanda ma ake tunanin kai ka fi cin mutuncinsa ko ka fi cin mutuncin malaminsa ko ka fi muzanta masa, wallahi ba alkhairi ba ne ba ga kai, amma shi ga shi alkhairi ne. Amma daga cikin uwa sun ce Malam Jamilu ya ci mutuncin, ya yi zagi, ya yi kaza. Ba na tare da zagin da ya yi, ba na kuma tare da cin mutuncin wani malami, ba na tare, yawwa, ba na tare da cin mutuncin malami ko zagi, ba na tare da wannan. Amma dai abin da yake faruwa a yanzu, ku ji tsoron Allah, daga ɗaliban Malam Usman Giyaɗe har kanka Malam Usman Giyaɗe. Wannan shine tsokacin da nake so na yi a taƙaice. Idan wani abu ya bayu kuma insha Allah zan yi magana akai. Duk abin da nake da hurumin na yi magana akai ko kuma nake da masaniyan wani abu akai, zan fito in yi magana. Ko ya ake ciki, Malam Jamilu ɗan uwanmu ne, ɗan uwanmu ne a musulunci, ɗan uwanmu ne Na tafiyan sunna. Sa'an nan kuma ɗan uwa ne wanda duk abun da ya faru da shi, ko da a yanzu yanda mutane suke cewa yanzu ya ware baya cikin mu, ko kuma a ya bar Dutsen Tanshi Majalis ko wani abu makamancin haka, eh, muna tare akan sunna. Yanda yi daidai muna tare da shi, yanda bai daidai ba kuma Allah ya gafarta masa, amma ba ma tare da shi. Yawwa, amma dai warewa gefe ko wani abu makamancin haka ba alkhairi ba ne. Allah Ubangiji ya ba mu mafita, Allah shi kuma ya sanya masa mafita, Allah Ubangiji ya sa a gane gaskiya, Allah Ubangiji kuma ya kada ƙarya akan gaskiya. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah Ubangiji ya kyauta, ba shakka wannan abu bai yi daɗi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sasanta ya kuma kiyaye sake faruwa hakan. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.